Ko kwalin digiri ban riƙe ba na yi aure. Bata tanka ba, ta miƙe cike da damuwa, ta rasa me da ke damun Momi. To a Najeriya, a ɓangaren can Lagos kuwa, tun da Nazifa ta sauka cikin tsananin damuwa take, bayan gashi mamanta ba ta ƙasar. Ta yi kuka mai tsanani domin tana son mijinta, ta ya zai haɗa ta da kishiya 'yar talakawa, wulaƙantacciya 'yar aiki? Ta yi kuka mai tsanani domin tana son mijinta, haka ta yi haƙuri. Shin bai san darajarta ba ne? Ta sha faɗa, ta sha faɗa ba kaɗan ba, tana faɗa masa ta fi ƙarfin kishiya, sai kuma ta fashe da kuka. Mulkatu ta shigo gidan cike da tsoro, fuskarta ta ce ita ce ta yi renon Nazifa tun tana ƙarama. Ta sha sangartar da Nazifa da zagi da cizo ba kaɗan ba, ta wahala da ita. In ta tashi bambaminta ta lanƙwashe a kusa da ita, tana kallon fuskarta cike da damuwa, ta ce, "Me ya same ki, uwar ɗaki na? Ta yaya idanunki za su rinƙa zub da hawaye? Wa ya taɓa min ke? Wa ɓata miki rai? Ki faɗa min, na yi miki alƙawarin kawo miki farin ciki cikin rayuwarki. Zan hukunta duk wanda ya ɓata wa 'yar lelen Hajiya rai har ya sanyaya mata zubar da hawaye masu tsada." Aƙalla dai maganganun Mulukatu sun ɗan sa ta cikin farin ciki ko ya ne. Cikin sarangarta da shagwaɓa ta ce, Nazifi ta ce, "Mulukatu, ina cikin damuwa, damuwa mai tsanani da yawa. Wata ta ƙwace min mijina." Mulukatu ta yi gaggawar faɗa, "Ta ya zan yi da ita, domin ba zan taɓa yin rayuwa da ita ba." Mulukatu ta gyara zama da gyara fuskanta na bayyanar da alamun damuwa da mamaki, ta ce, "Kamar yaya wata ta ƙwace miki miji?" Cikin takaici Nazifa ta ce, "Abinda kunnen ke jiye miki haka nake nufi, haka kuma ya faru a zahiri. Ta ƙwace min miji, ta shigo min gida, ta shigo min cikin rayuwarmu, ta wargaza farin ciki na da kwanciyar hankali na. Yaya zan yi?" Mulukatu, sanin kanki ne ni Nazifa na fi ƙarfin kishiya har abada. Ta yaya kishiya za ta shiga rayuwar gidana? Mulukatu na jinjina kai tana tafa hannu ta ce, "Kishiya kuma kamar yaya?" Nazifa na faɗin, "Na fi kowa sanin yadda kika san kishiya, kika tsani kishiya tun kina ƙaramar ki, balle yanzu da kika san ciwon kanki kuma kika mallaki hankalinki. Na tabbatar miki da cewa ke ba ma hajiyarki ba, kin fi ƙarfin kishiya, balle kuma hajiyarki. Ke 'yar zamani, yarinya shagwab da ke. Kada ki damu, ina tabbatar miki da cewa Muzaffar dan ke ɗaya aka halicce shi, ba don wata a can ba, kuma dole ne ki rayu da shi ba tare da ya miki kishiya ba, domin kin fi ƙarfin kishiya har abada. Kai, ina tausayi, ko kuma in ce kowace mace ce mai wannan irin kishir tsiya. Na kuma tausaya ma ita wannan yarinya da ta shigo rayuwarki ta wargaza wa 'yar lele na farin cikinta da kwanciyar hankalinta. Ki kwantar da hankalinki, ki share hawayenki, mai tsada ne, ki daina zubar da shi a banza, domin kuwa sanin kowa ne ke da kanki kin fi ƙarfin kishiya har abada. Ina tabbatar miki da cewa wannan kishiyar taki ba za ta jima ba, za ta bar ki ke da Muzaffar ko kaɗan ku rayu domin ku kasance cikin farin ciki, domin shi naki ne, ke nashi ne shi kaɗai, ba da wata ba. Ki shiru, ki sa wa ranki nutsuwa har Alhaji Jume ta dawo. Yau dai kwananta 2 da tafiya, na san nan da ba da jimawa ba za ta dawo insha Allahu." Zuciyarta ta ɗan yi sanyi sakamakon maganganun Mulukatu da ta faɗa mata. Haka Mulukan ta ci gaba da kwantar mata da hankali tare da ƙarfafa mata gwiwa da fasa mata kai da kan cewan ita fa ta fi ƙarfin kishiya, wanda hakan ne shine ya ƙara mata ƙwarin gwiwa a cikin ranta tare da cewar ta fi ƙarfin kishiya, ba za ta taɓa zama da kishiya ba a rayuwarta har abada. Nazifa ta ajiye aurenta a gefe ɗaya, tana yawonta duk inda ta ga dama. Ta ɗan ɗasa kwalliyarta, ta hau manyan motoci. Dama ita ba gwanar yafa mayafi ba ne, balle kuma a yi maganar hijabi. Ta fitar da damuwarta, tana jiran dawowar mamanta don ta sanar mata kamar yadda aka yi. Idan ta tuna yadda aka yi aurenta da Muzaffar, ita ma ta san mamanta za ta iya nemo mata farin ciki duk inda yake a duniya. Mutane da dama sun yi zaton Nazifa ba ta da aure, don ko mace mara aure ba za ta rinƙa yin irin abin da take yin nan ba.
Fita kusan za mu iya ce tsirara, ba irin yadda ya kamata ba. A kullum Nazifa tana rayawa a ranta cewa shin me Muzaffar ɗinta zai yi da ƙazamar 'yar aiki? Me zai samu a jikinta banda ƙazanta? Me ta sani a rayuwarta? A iya saninta ba ta da gogewar da za ta iya jiyar da Muzaffar daɗi, domin Muzaffar ɗan rayuwa ne, ɗan birni ne, ɗan gayu ne, ɗan ji da kai ne. To ita ko 'yar ƙauye ce, 'yar talakawa ce wadda bata waye ba, bata san me duniya take ciki ba. Me za ta iya yi masa wadda zai faranta masa kamar yadda ita take masa? Ta manta cewa kowace mace da irin baiwar da Allah ya yi mata, kamar yadda yake a rayuwa kenan, kowa da irin baiwar da Allah ya yi masa. Rayuwa kenan. Kada ku manta kuna sauraron wannan littafi Na Fi Ƙarfin Kishiya, littafi na huɗu, tare da ni naku Bin Hamza, mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Kamar yadda dai muka gani, za mu dakata a nan cikin littafi na huɗu, sai mu kuma mun haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Littafin Na Fi Ƙarfin Kishiya kenan kuke sauraro na Maman Shirin Zahra'u Baba Ya Ƙase ta rubuta muku shi, ni ko naku Bin Hamza na karanto muku shi. Sai mun haɗu a Na Fi Ƙarfin Kishiya littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.